Wannan makaranta ta 'yan mata da take wannan gari na Albasu, makaranta ce mai tarihi wacce shekaru da yawa aka yi ta, kuma tana horar da ɗalibai mata, wanda a wannan jiha, a wannan ƙasa, akwai manya-manyan mata wanda sun yi fice fanni daban-daban, wannan makaranta suka yi. Yara na karatu yanda ya kamata, amma abin baƙin ciki shine waccan gwamnati babu dalili. Kuna dai ji abin da ɗaya daga cikin malamai ya faɗa. Aka zo aka kori ɗalibai, aka rufe wannan makaranta. Tana ɗaya daga cikin makarantu wajen 15 ko 16 wanda duk aka rufe, aka kori ɗalibai. Kamar yadda na yi magana a cikin harshen Turanci, babu shakka wannan rana tana ɗaya daga cikin rana da na samu farin ciki na ganin yadda muka zo wannan gari na Albasu, muka duba ayyuka masu ɗimbin yawa. Kowa ya sani a baya yanda muka ɗau ƙuduri na inganta harkar ilimi a wannan jiha tamu. Kuma kowa ya sani mun kafa dokar ta ɓaci a kan harkar ilimi, wanda tun da muka ƙaddamar da shi muke ta ƙoƙari ba dare ba rana domin mu cimma burinmu yadda ya kamata. Kuna ganin yadda muke ta ba da kwangiloli na gyara makarantu daban-daban a ƙananan hukumomi 44, da kuma gina ma wasu ajujuwa, da samar da kayayyakin aiki, da tebura, da bencina, da kujeru wanda yara za su iya zama, da ma kujerun malaman, da inganta gine-ginen da suke ciki. Da yawa daga cikin ajujuwa wanda suke a ƙananan hukumomi wanda sun lalace, mun tada su, ko muna nan muna tada su. Wannan ne dalilin da ya sa na yi shawara cewa ya kamata in dinga fita ƙananan hukumomi da kaina. Duk wani aiki da gwamnatin jiha ta bayar, gwamna ya je ya gani da kansa, ya kuma tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata. In ba a yi ba kuma, gwamna ya yi magana yadda ya kamata. Wannan makaranta ta 'yan mata da take wannan gari na Albasu, makaranta ce mai tarihi wacce shekaru da yawa aka yi ta, kuma tana horar da ɗalibai mata, wanda a wannan jiha, a wannan ƙasa, akwai manya-manyan mata wanda sun yi fice fanni daban-daban, wannan makaranta suka yi. Yara na karatu yadda ya kamata, amma abin baƙin ciki shine waccan gwamnati babu dalili. Kuna dai ji abin da ɗaya daga cikin malamai ya faɗa. Aka zo aka kori ɗalibai, aka rufe wannan makaranta. Tana ɗaya daga cikin makarantu wajen 15 ko 16 wanda duk aka rufe, aka kori ɗalibai. Wanda duk ya zo wannan makaranta ya ga girmanta, ya ga kayayyaki da suke ciki, ya ga gine-gine na ajujuwa, na wajen malamai, na wajen wasanni, na wajen kwanan ɗalibai. Ya ga rijiyoyi da aka yi da tankuna na ruwa. Bishiyoyin ma alhamdulillah wanda suke ba su iska mai kyau ga shi nan duk. Amma an zo an kori ɗalibai. Kuna ji dai malamai suna faɗa. Shekara da shekaru suna nan a zaman banza, ba abin da suke yi. To wannan ya saka na shigo wannan makaranta a yau, da na je na duba aikin katafaren tagwayen tituna da muke na kilomita 5. Na shiga ƙaramin asibiti na gani, na je inda aka yi zaizayar ƙasa na gani, na ga inda titi ya yanke, mutane na wahala, shi ma na gani. Duk kuma muka ba da umarnin a zo a yi wani abu na gyara su. Haka na shigo wannan makaranta domin na gane wa idona. Amma kuna gani tun daga gate muka ajiye mota, sai shiga ake da mu, sai shiga ake da mu, kuna gani a gaba. To alhamdulillahi rabbil alamin, mun zo mun gane wa idonmu. Kuma na ji daɗi matuƙa da yanda 'yan kwangilar da muka ba aikin gyaran wannan makaranta suke gudanar da aiki. Yanzu in kuka duba wannan ɗakunan kwana ne Na wannan ɗalibai da za mu dawo da su in Allah ya yarda kwanan nan, duk an gama gyara su. Mun shiga guri-guri mun gani. Yanzu masu kawo gadaje su ne suke ta ƙoƙarin yadda za a kawo gadaje. Sai kuma masu sa sola, wanda so muke yi dare da rana ɗaliban nan su dinga samun fitila, haske wanda za su dinga ci gaba. Kuna kuma ji malamai suna kuka, babu manya-manyan malamai, musamman na horar da harshen Turanci da lissafi da wane ne, kimiyya da fasaha, duka babu. Kuna gani a take mun ba da umarnin ma'aikatar ilimi ta je ta ɗauko mutane ta kawo su, yanda kafin yara su zo su fara karatu na wannan shekara, in Allah ya yarda duk malaman da ake nema za a samu. Saboda haka na ji daɗi, na yi murna, kuma muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da yi wa al'umma aikin da ya kamata.